Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa ba'adu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara ma a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wa salam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Wannan wata Allah ya yi kyauta ga al'umman manzan Allah har abu 41, kuma wannan Isra'i da Mi'iraji yana ɗaya daga ciki, wanda Allah ya tattaro ilmul awwalina wal akhirina a cikin wannan hikima ta Isra'i da Mi'iraji. Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki. A in ka ɗauki Ummul Zuburi sufuli na ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya baiwa sama wannan dama ta yi magana ita da ƙasa. Suka yi magana tsakaninsu, wato duniya ta ƙasa da duniya ta sama. Wannan sama ta ce ke ƙasa na fiki, ƙasa ta ce a'a sama na fiki. Sama ta ce da ƙasa da mai kika fi ni? Ta ce a kaina akwai Ka'aba wacce Allah ya ƙaddara duk mai imani mai dama zai je ikai mata ziyara. Ke ko a kanki gaba ɗaya ba inda Allah ya ce ga wani gu da wajabta biyayya a je a maziyara a cikin ke sama. A cikina akwai Baitul Maqdis, sannan bayan wannan ina da teku. Sama ta ce in wannan ne baki fi ni ba, ki sani a kaina akwai Baitul Ma'mur, akwai na akwai Sidratul Muntaha, a cikina akwai al'arshin Allah. In haka ne na fiki, ina da rana, ina da wata, ina da tauraro, ina da aljanna. Ke ƙasa ba komai cikinki. Ta ce a'a, ina da dutsen Abaka Baisin, ina da Safa, ina da Marwa. Sama dukkanki gaba ɗaya ba wa'annan duwatsun wanda Allah ya wajabta aikin ibadi. Ice wajibi in ka je aikin Makka je kai Safa da Marwa. Safa da Marwa ba sunna ba ne, farulla ne ga mai aikin haji. Saboda ka ke akan ki ba inda Allah iware ice ƴaƴan Adam su zo su ibada. Saboda haka me yake a ciki? Ce a'a, a cikina akwai ruwa, daga gare ni ne ma nake shayar da ke. Kuma ki sani a cikina akwai abin da ake kiransa alkursiyu, a cikina akwai abin da ake kiran suna hijabi. Ke ko sama ba ƙasa ba ki da komai. Sai Jibrilu alaihi salatu wassalam sai ce da ƙasa, ke kina da abin da za ki ƙure sama ki kasa? Ki ce a cikinki akwai Annabi Muhammadu. Ita kuma a cikinta menene? Ƙasa ta ce ke sama na fiki, a kaina akwai Annabi Muhammadu. Sama ta yi shiru. Ƙasa ta ce ki bani amsa man, ta ce ba amsa. Eh to ta ƙure ta ko? To wannan ta sa sama ta ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai kowa mai komai, ina roƙonka inda ƙasa ta yi mun alfahari da shi abu ɗaya ne, kuma gaskiya ta yi alfaharin, kuma alfaharin ya alfaharantu. Allah ka ɗauko bawan nan naka nema ita ko kaina alfahari na iga macika da shi kaɗai ƙasa ta ƙure ni. To Allah fil azal kuma dama ya tsaro wannan hikimomi kenan. Allah ya tsaro dama zai Isra'i da Mi'raji da manzan Allah tare da roƙonsa da wannan sama ta yi. Wannan ta sa a wannan wata na Rajab, 27 ga watan Rajab, an yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah so 41. Akwai wanda aka yi da shi a Makka, akwai wanda aka yi da shi a dajin Makka, akwai wanda aka yi da shi a Madina, akwai wanda aka yi da shi a dajin Madina, akwai wanda aka yi da shi a gun yaƙoƙa, akwai wanda aka yi da shi yana bacci, akwai wanda aka yi da shi ido biyu kala-kala. Duk wannan an yi Isra'i da Miraji da ma'aiki. Wannan ake ɗauka na Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ana ɗaukarsa. Annabi yana ɗan shekara 48 a duniya. Wannan wata na Rajab a cikinsa 27 ga watan Rajab, aka ce 25, aka ce 17, shakkun rawi kenan, wato kokwanton mai ruwaya. A irin wannan wata Allah subhanahu wata'ala sai ya kira mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu. Allahu ikira jindullahi Mala'iku ne ba sa sauka a duniya sai daren Lailatul Qadari, a shekara sau ɗaya suke sauka. Allah ya kirawo su, ya kirawo mala'ikun nan da ake ce musu arrafurafu, wanda suke ɗauko Alƙur'ani a fadar Allah su kawo sama ta ɗaya, daga nan Jibrili ɗauka ya kawo shi duniya wajen manzon Allah. Allah ya kira Saffaruna da Alkarubiyuna da Arrauhaniyuna, da ike mala'ikun ƙabila-ƙabila ne kamar mu dai. A ce a cikinmu akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai Ibo, akwai Bayarabe, akwai Bahaushe da makamantansu. Su ma mala'ikun haka ne. Wasu mala'ikun ba sa jin yaren wani mala'ikun, kamar inda mu mutane ba ma jin yaren wasu sai dai mu koya. Su ma mala'ikun Allah haka ne. Akwai mala'ika in yi tsallaka wata farfajiya ta mala'iku ba sa jin yarensa, baya jin nasu, kuma gashi duk mala'iku ne kamar dai tsarinmu. Su ma haka mala'ikun Allah suke. Allah ya tara su gaba ɗaya ce, ya ku mala'ikuna, babu ku na ƙage ku, na ba ku umarni da hani kuka karɓa, har nake yabanku. Akwai bawana, shugaban bayina, wanda ifi kowa sani na, wanda ifi kowa kusanci da ni, sannan na fi kowa kusanci da shi, shine Annabi Muhammadu. Zai zo nan fadar igai da ni. Mala'iku ba sanya fadar Allahu take ba, amma sun san a fadar fa ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara a fadar la ilaha illallah. A ba wannan. Wannan sai dai a duniya ne za ka samu wannan. Dan Allah ce za ka yi shekara 20 in kashe ka, kai za ka yi 40, kai za ka yi 100, kai za ka yi 80, kai za ka yi 200, kai za ka yi 500, kai za ka yi shekara 1000. Akwai ɗan shekara 4000 ma a duniya. A wannan duniya duk an gani mutum ne kuma kamar iwaje shekararsa 1000 a duniya. Annabi Nuhu shekararsa 1000 a duniya, Adam shekararsa 1000 a duniya, Hawwa a shekararta 1000 a duniya, Shaddad bin Adin shekararsa 1000 a duniya. Sannan sai 'yan shekara 400 irin su Fir'auna, 'yan shekara 500, 'yan shekara 300, mu ne ƙanana 'yan gutsi-gutsi masu ƙananan shekaru. Tunda mu duk cikin ba ɗan shekara 250. Ko za a samu? Kaga zai wahala. Sai mu ragargaje, mu ragargaje, mu zama ma ba mu da kyan kallo. Shi yasa 60 au 70 ake ɗauka hanya. Yawwa, duk inda aka yi 100 shikenan magana ta ƙare. Allah ka sa mu dace. To a taƙaice mala'iku suna mamaki. Allahu ya ce annabi zai zo ya gaida shi, gaisuwan nan ya za a yi? Zai ce barka da aiki, Allah baya aiki. Barka da asuba, ba asuba a fadar Allah. Barka da dare, babu dare. Rana ba ita a fadar Allah. Fada ce ta sirrin kudura. Sai suka tsaya guɗe suna tunanin to in annabi ya zo ya zai gaida Allah, kuma ga Allah ce zai zo haffa da igai da shi. Allah subhanahu wataala sai ce da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, a tsara hanya tun daga sama ta ɗaya har izuwa sama ta bakwai. Allah ya ce a tara dawakai a dama da dawakai a hagu, kowane doki a ɗora man mala'ika, a ba su ulwiyatun, tutoci koraye da farare da baƙaƙe da jajaye. Tutocin dama a zana la ilaha illallahu, na hagu a rubuta Muhammadu Rasulullahi. Girman sama ta ɗaya tafiya shekara 500, tsawon shekara 500. Allah ce yana so iga iya faɗin jikin manzan Allah kawai ike so a gani. Kowace sama a cika ta da mala'iku tsartsar, dama ga mala'ikun a ciki, aka ba su dawakai na ƙudurar Allah. Sama ta cika da mala'iku kuma ko ina aka ritsa wajen. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce Jibrilu kai kaɗai ka je ranar Litinin 27 ga watan Rajab, in ka je Makka ka je cikin gidan manzan Allah ka ce ni Allahu ina gaida shi. Bayan ka ce ina gaida shi, ka ce ina son ganinsa a yanzu a wannan daren a wannan awas. Jibrilu alaihi salatu wasalam ya fito sai ya cinye ta dausayin aljanna, sai ga buraka 124,000 ta annabawa suna kiwo. Yayi gaba iga buraka 313 ta annabawa mursalai tana kiwo. Sai ga wata buraka guda ɗaya ba ta kiwon, tana ta kuka, nan ɗinta duk ya jike da hawaye. Jibril ya ce ya kai buraka, ya cikin ni'ima cikin rahama kake kuka? Ice dole in kuka.
Wayannan buraƙoƙi duk sun ga annabawansu, ni kaɗai ne ban ga annabi na ba. Ke ko buraka, waye annabin kike kwaɗayin ganin suke kuka? Ta ce kalli goshi na Jibrilu. Yana gani sai ya gansa Ahmadu Hamidan Muhammadu Rasulullahi. Sai ce gaskiya ne, kin ga kogunsa zani mai wannan suna. To kai mun alfarma ka kai ni mai ice gaskiya ne ya kamata. Ya ɗauko ta yasa a fuffike izo da ita Makka. Yana zuwa da ita Makka, Jibrilu sai ya ɗawafi da ita so ɗaya jikin Ka'aba. Ya bata nan tana kewayo war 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 war. Jibrilu ita wai tsallako izo gidan manzon Allah. Yana shigowa sauran gidan soro biyu ne dama. Na farkon ba shi da rufi. Jibrilu ina shigowa sauran gidan ma'aiki sai ga samari guda uku suna bacci a soran. Ya ga Zaidu bin Harisata, iga Abdurrahman ibn Aufin, iga Sa'adu ibn Abi Waqas. Su uku suna bacci a soran annabi, ya tsallake su. I fita daga soro na biyu, sai Allah ya jefi duniyar Maka da bacci. Mutanen Makka gaba ɗaya bacci, tsuntsayen bacci, dabbobi bacci, aljanu bacci, mala'ikun bacci, ta shiru ta kawaita. Jibril ya shiga tsakar gidan annabi, dama ɗakuna uku ne a Maka, ga ɗaya, ga ɗaya, ga ɗaya, a jere suke dama, falle-falle ne manya. Sai ga wancan an rufe da tufaniya ta waje an tokare da gwafa, wannan ma an tokare. Sai ga wancan ɗayan akwai labule an sake shi, sai fahimci a can annabi yake. Ya leƙa don ya ga annabi yana ciki, sai iska ta daki labulen ƙofar ɗakin annabi falau falau, sai jefa ganinsa, sai ga Ja'afar ɗan Abu Ɗalib a farko, iga Aqilu ɗan Abu Ɗalibi, Aliyu ɗan Abu Ɗalibi, Fakita ‘yar Abu Ɗalib, gabanta akwai Aseda Fatima ‘yar manzan Allah. A kan gadon tsakiya akwai Khadija matar manzan Allah, can ƙarshe akwai shi annabi Muhammadu. Jibril idawo da baya, ice assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Idawo sakan uku ina so a zuwa amsa masa sallama, ba amsa ba. Idawo assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sakan uku idawo assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sai ji kakaskas, alamar wani ya farka. Wanne ya fara tashi daga ɗakin ita ce Aseda Fadimatu Zahra yar manzon Allah. Ta zauna ta share bacci, ta goge bacci, ta kore shi. Sai da Fadima ta yafa mayafi, ta sa takalminta, fakarajan litara man bilbabu, ta fito dan ta ga waye a bakin ƙofa ake sallama. Da ta leƙo fara'at shaksan, sai ta ga jiki ba na mutum ba, jiki ba na dabba ba, jiki ba na babban tsuntsu ba, jiki ba na aljani ba, jiki ba na mala'ika ba. Ya tasarrufi, ya tashakkuli ala nafsihi, ya canja kansa da kansa shi Jibrilu. Fadimatu Zahra'u sai ta haka dan ta ga waye a fuskarsa, ya ta isa sama kaɗan, shi kuma sai haka da fuka-fukansa, ɗaya fiffiken ya gabas, ɗaya yamma. Ta ga duniyar Maka ta baki wulik, sai ƙirjin mala'ikan take kallo. A tsakiyar goshinsa nan an rubuta kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A sai da Fadimatu Zahra'u sai kallo ta da idanuwansa guda biyu, ta ga ɗaya idan kamar rana ta hudo, ɗaya idan kamar rana ta tafi za ta faɗi cikin gashin kansa. A sai da Fadimatu Zahra'u da ta ga wannan, sai ta ɗaga kanta ta nuna shi da babban ibhamun ɗan yatsanta, ta ce anta ma turidu, kai wa kake nufi, gun wa ka zo? Sai ce ƙala uridu Muhammadan, a na zo gun annabi Muhammadu ne. A sai da Fadima faraja'at wa dakalat ala rasulillahi, ta juya ta dawo ta shiga gun mahaifinta manzon Allah, ta durkusa ta kama kafarsa, ya abati ya abati bilbab shaksan qad halani wa afadani ma ra'aytu mithluhu asalan qala uridu anta ya abati. Baba an yi sallama bakin ƙofa, na leƙa baba, na ga wani mutum ya firgita ni, ya tsorata ni, ban taba ganin irinsa ba, amma ya ce yana nufin ya zo gunka. Manzo Allah ce ina waje, ta ce na'am. Iya ba mayafi yana leƙowa wa izan bi Jibrilu alaihi salatu wassalam, sai ga ashe Jibrilu ne. Jibril isa ko a hankali kamar mai iya ruwa, yana hawa kan ƙasa tsakar gidan annabi, sai to a guje, shi ma annabi tafi a guje, suka rungumi juna. Domin jikin Jibrilu Ina shiga jikin manzan Allah, ɗumin jikin manzan Allah ina shiga jikin Jibrilu. Jim kaɗan suka wara, ice ya Jibrilu, baka taɓa zuwa irin wannan lokacin ba. Jibrilu, wa'adina ne ya in koma ga Allah ka zo kai mun bushara, ko kuwa wahayi ka kawo, ko kuwa wani al'amari ne faru? Ce ba ɗaya annabin Allah, askun bi kalbika, nutsu da zuciyarka, fa innaka fi hadhihi laylatan, kai a cikin tsakiyar wannan dare, tunaji rabbaka alladhi la ta'khudhuhu sinnatu wala nawm, za ku gana da ubangijinka wanda baya bacci, gengedi bai taɓa riƙarsa ba. Manzon Allah ce farahatu farahan shadidan wa sururan, ne murna ne farin ciki mai kyau. Sai ce aka yi Jibrilu? Sai ce Allahu ya ce in na zo in ce yana gaida kai, bayan haka yana son ganin ka yanzu. Jibrilu, izuwa ina? Ice wallahu a'lamu, ni ma Jibrilu ban sani ba, ya ce dai a kai ka fadarsa, amma ban san fadar ba, amma ya ce nan za a kai ka. Jibrilu, na ji daɗi, ina zuwa. Ya Khadija, kina ina? Ta ce gani. Ce zo Khadija, Allahu yana gaida ni yanzu kuma ya ce in je. Izuwa ina? Wallahu a'lamu, ni ma annabi ban sani ba, Jibrilu ma ya ce bai sani ba, amma ya ce fa in je Allah can za a je gunsa. Ta ce to me kake so in baka? Ice ɗaukon kayana na sawa. Ta ɗauko ma kayansa na sawa, ya ɗauki kwarjalle ya ɗaura, ya ɗau mayafi yafa, ya ɗau rawani ya ɗaura, ya ɗauki takalminsa na kaba, wannan ake cewa taka fada Allah, takalmin karauni ne. Ya yi ƙababa idan na shi a ruwa, miƙar da shi, ya yi dabara isa shi a ƙafarsa. Ya fito, Jibrilu gani. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasallam irki hannun manzo Allah, sai ga su a Baitullahi harami. Suna zuwa Ka'aba, manzo Allah sai ga buraka mai tsawo kaza, faɗi kaza, fuska iri kaza, jela kaza, dishi dishi zuwa kaza, tsawonta iri kaza ne, kallanta iri kaza ne. A taƙaice ice to zo kawo. Buraka ta fita a guje ta nan, ta dawo ta nan. Jibril ce kai buraka, baka jin kunya ka rinka tsalle kana dara a gaban shugaban halitta Allah, masoyin Allah, Allah masoyinsa, aljanna tana damansa, wanda ya gasgata shi zai tafi aljanna, wuta tana hagunsa, wanda ya kare shi zai zama dan wuta. Sai buraka ta kalli manzo Allah ta ce ya Jibrilu, kul li sahibul wajhil anwar wal qadd al akmar wal kaza wal kaza, ta rinka siffata fiskar Annabi Muhammad. Buraka kenan, ka faɗa ga ma'abocin hasken fuska, mai kewayayyen fuska, mai hasken ido, mai hasken gira gashi gazar-gazar, mai haƙora jeraru farare ƙalai. Sannan ta wata sunkuya gaban manzo Allah, ya taka ya hau kan wuyanta. Sannan Jibril ce to annabin Allah, za mu yi tafiya daga nan za mu je Baitul Maqdis. Yace Baitul Maqdis wanda ke jin labarinsa? Yace eh gaskiya nan za mu je. To tafiya ce doki a su kwane shi a guje zai kwana 40 sannan ije Baitul Maqdis. Kwana 40 ta dawo da shi, kwana 80 aka yi a sakan 7 kacal, sakan 7 kibta idan ka so 7 an yi Isra'il. Qur'ani ya ba da shaida, subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sadaqallahu al-azim. Wannan tasa ta taro ilmai iri-iri, wanda daga nan zuwa nan ma iya nan ya isa mu dan taba abin da za mu taba. A wannan lokaci buraka suna tafiya tsakanin sama da ƙasa. Annabi can sai ji wani ya ce ya Muhammadu ƙib alayya, tsaya gare ni, ni mai nasiya ne gare ka da al'ummarka. Annabi ya ƙi tsayawa, ya yi gaba kaɗan sai ga wani a hagunsa ice ya Annabi Muhammadu, tsaya in baka nasiha, in baka in biya al'ummarka. Ya ƙi tsayawa. Annabi ya gaba kaɗan sai iga wata mace faratas, alamar Bayahudiya ce irin yanayinta, jikinta gaba ɗaya da gashi tun daga kanta nan har izuwa dunduniyarta. Tana ganin annabi ta watsa gashin, tsaya ya Annabi Muhammad, ni mai nasiha ce gare ka da al'ummarka. Annabi ce Jibrilu kan mu tsaya. Suka shige ta, ana yin gaba sai ga wani yaro matashi ɗan shekara 40 ya sa fararen kaya da rauni a kansa. Yana ganin annabi haka, assalamu alaika ya Muhammad, kib alayya. Annabi ce Jibrilu tsaya gun wannan. Isa manzo Allah ce man bada abil kalami qabla salam fala tajibuhu. Wannan izo kawai kuna zaune fara surutu bai sallama ba, duk ku daure masa, kan wannan ya amsa masa.
Sai ya ba ku darajar da Allah ya ba ku, sannan ku bayi tasa. Kaga wa'annan duk sun tsaye da annabi kaf yaki, amma da wani ce assalam kawai sai ce tsaya. Ya ba mu kimar da Allah ya ba mu, mu tsaya mu ba shi kimar da Allah ya ba shi. Annabi tsaya gunsa, suka gaisa da shi. Bayan sun gaisa aka yi gaba kaɗan, sai annabi zo wata ƙara dam ta cika sararin sama. Jibrilu ƙara na ce gaskiya ne. Suka yi gaba kaɗan, Jibrilu a tsakanin sama da ƙasa ya ce da manzo Allah, to a sauko a nan. Manzo Allah ya sauko a nan, ice yi sallah raka'a biyu a nan. Ice to Jibrilu ana, ice eh yayi. Aka ci gaba da tafiya. To a taƙaice dai karin ɗauki wannan 41 kamar inda na faɗa. Aka je Baitul Maqdis, sai manzo Allah ce Jibrilu, ba ni labari da mutanen nan 41 ma a hanya da suke ta kira na, wasu na tsaya wasu ban tsaya ba, mata da maza, har da wannan bishiya rabinta mutum rabinta ainihin bishiya, ita ma ka ban labari da ita. Wannan ƙayar da na taho ta cika hanya na yi nan ta yi nan a sararin sama, ita ma ka ban labari. Abu na guda 41 taƙaice a gurguje mu datse su. Ice ya annabin Allah, wannan na farkon yana kiran ka zuwa addinin Yahudawa ne, da ka tsaya ka amsa masa al'ummarka da sun rinka sha'awar addinin Yahudanci bayan ka sun shiga. Wannan na hagun yana kiran ka zuwa addinin Nasara, da ka amsa masa al'ummarka da sun amsa nasaranci bayan ka sun shiga. Wannan matar fatulkar duniya, wannan duniya kenan, da ka amsa mata al'ummarka da sun zaɓi duniya akan lahira. Wannan yaron saurayi matashi, addinin Allah kenan, al'ummarka za su rayu masu imani. Da mutum ma ya saba Allah da ya ji wa'azi zuciyarsa ta karye, sai ya ta tunanin koma ga Allah, ko da zai koma wannan saban kuwa, tunda ka tsaya gun wannan. Ice haka ne. Ice ka ce yin sallah raka'a biyu, ice idan wajen nan ne inda annabawa in sun zo suke sallah raka'a biyu, kuma nan ne inda Allah ya kira annabi Musa yake cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ice qala hiya asaya atawakka'u zuwa ƙarshe. Ice to nan wajen ne, nan wajen daidai ike da Baitul Ma'mur, shi yasa na ce ka sauka a nan kai sallah raka'a biyu. Ice to na ji wata ƙara muna tafiya, sai ce wannan ƙarar da ka gani tare da ilimin Allah ya riga komai sani. Ya ɗauki dutse zai nauyin dutsen Uhudu guda 10, ya gwada wutar jahannama tun da Allah kan ya ƙagi duniya, isa ka dutsen sai yanzu je dandarin ƙasanta, a nan Allah ce ya sa sallah wannan ba a lokacin ta ba. Kaji batun ba duniya aka gwada dutsen sai wannan lokacin ya isa ƙasa, ya wannan ƙara dam ya je ƙarshen wutar. Ya ce haka ne. To a gurguje da aka je Baitul Maqdis, ana zuwa Baitul Maqdis, malaika Jibril alaihi salatu wasalam ya ɗauki wannan buraka ya je da ita jikin kututture, ya zagaya da ita so ɗaya, aka ce jikin dutse ya yi ɗawafi so ɗaya, bata anan tana ɗawafi. Jibril zar i wata tsariya bayan Baitul Maqdis sai ya ɓata. Jim kaɗan sai gashi ya fito, izo ce annabin Allah na baka ana tsaye, ce gaskiya ne, kaga na shiga bayan Baitul Maqdis na buya, ce eh wallahi abun sha na zo ma da shi, kalli dandamalin bayana. Annabi kalli dandamalin nan ɗin mala'ika Jibrilu, sai ga ƙwarya guda huɗu a jere, ta ɗaya ya ga ruwa, ta biyu ya ga zuma, ta uku ya ga nono, ta huɗu ya ga giya. A wata irin ƙwarya ta gilas ko ta tangaran, suna ƙyalli suna sheƙi. Aka ajiye ɗaya a nan ɗin annabi dama, ɗaya a hagunsa, ɗaya a gabansa, ɗaya a bayansa. Jibrilu ce to ya annabin Allah, sha duk wanda kake so ana. Annabi ya kalli giyar ya watsar, ruwan ya watsar, zuman ya watsar, i kalli nonon sai rinka ganin jikinsa a jikin nonon. Sai da ya ɗauki nonon, ice ba an ɗauki abin da ya fari don a samu farin ciki. Manzo Allah ya shanye nonon tas, illa ƙalilan sai na ƙarƙashi na irin na ƙasan jikin ƙwaryan nan ibari. Jibril ce ya annabin Allah, ka riƙi sunna, ka riƙi addini, kaga da ka sha ruwan nan da Allah ya hallaka da al'umma ka in suka yi laifi da ya musu dufana irin na annabi Musa kwana takwas takwas tsakanin na jini na damma, ko kuma a musu na kwaɗe rafadi'a, ko a musu na ƙummala kwarkwata, ko a musu na kaza jara da fara, ga su nan dai Allah ya lissafa su, ayoyi guda takwas aka yi annabi Musa kwana takwas takwas ana wannan ruwan. Ko kuma a musu ruwa babban irin na annabi Nuhu dufana, sama tana ruwan zafi, ƙasa tana na sanyi kwana 40. Da ka sha wannan zuman al'ummarka da sun ce Allah ba mu duniya ita muka gani, ka bar lahira ka dama ba mu santa ba.
Da ka shanye nonon nan duka gaba ɗaya baka rage ba, duk al'ummarka aljanna za su tafi. Ya Jibrilu, radda alayya aqdahun qala hayhata hayhata qudiya al-amru bima huwa ka'in jaffal qalam. Ka san manzo Allah akwai tausayin al'ummarsa. Juyo mun da kwai ce a ta nesa ta, ta nesa ta, Allah ya hukunta dole sai an shiga wutar. Alƙalami ya bushe, sai dai Allah ka tsare mu. Allah ya riga ya ce dole zai cika wuta, zai cika aljanna, wannan haka yake. To Jibrilu, ka ce al'umma ta yan kaɗan ne yan wuta, za ka gaya mun abun da yake kai su wuta? Yace eh, siffa ce 41 annabin Allah. Duk ya gaya manzon Allah ana. Mu ɗauki guda uku. Al'ummarka wanda ya ji an ce hayya ala sala, ku to wajen sallah, hayya ala falah, ku to wajen tsira, sai ya ƙi, sai da lokacin sallar ya fita izo itsatsage ta. To wannan ina daga cikin yan wuta ya annabin Allah, sai dai a haƙuri, Allah zai ƙona wannan mutumin kowaye shi. Ba su da wata alaƙa da Allah in yi bar wannan sallas, yana barin lamari ya lalace. Shi sa idan lokacin sallah yayi, Allah ina saukar da mala'iku adadin baligai ɗan shekara 18 shine ƙarshen balaga, shine ba afuwa a kanka. 18, 16 an yi afuwa, 17 an yi afuwa, amma 18 ba afuwa a kai. In 18 ta yi, ai in kai shekara 18, to Allah zai turo ma da mala'ika. Bayan raƙibu da atidu akwai mala'ika wannan ike gadin ibada ka kawai shi aka sashi. Zai sauko ice ya wane dan wane, dan wannan sallah Allah ya kage ka, ga lokacin ta yi, wannan lokacin ya wajabta maka ka zo kai wannan sallah. Yana bin ka duk inda za ka, duk in ko gun ko gidan giya ka shiga sai ya bi ka. Karewa kenan. Allah to ai nan ne dai ko ƙarshen dai rashin kirki. To ko dai ka shiga mala'ika, shi abin da zai kai shi kawai umarnin da aka bashi. Sai ka je in lokacin sallah yana fita, sai rubuta wane dan wane baya bin Allah akan abin da yake so ya bi shi, sai manna takarda, sai manna maka a nan, sai ya tafiyarsa. Yasa malaman hadisi suka ce in lokacin ta fita ko ka zo ka yi tawa kai wa sallas Allah kaiwa ba wannan lokacin ya baka ba, kuma lokacin sallah tsada ne da shi, in ya gudu ya gudu kenan. Shi sa wallahi sabon manzo Allah in ba samu sallah ba a jama'a, ba fa su yi ta qaba'i ba, a'a, kar su same ta a jama'a, sai a zuwa same ka a ce a ashe kuma ba a samu sallah jama'a, ka ce eh wallahi, to Allah ya kiyaye gaba, wannan musiba da ka shiga Allah ya sauka maka. Kana kuka su ne ma ta'aziya, wallahi ta'aziya ake yi. Eh, mu ne ba haka ba ne mu. Kaga su saboda sanin girman Allahu da sanin girman doka Allah, wallahi ta'aziya ake musu. Suna kuka, ana musu kuka, bala'i ya same su ba a yi sallah a cikin mutane ba, kawai shine. Mu ko kaga ba haka ba ne. To wannan ta sa a taƙaice in baka wannan sallah ba, malamai suka ce kai istighfari kai sallar. Wasu suka ce kai istighfari ba sai kai sallar ba. Wannan suka ce kai sallar, suka furin jaye, kar a ƙyale kuma ka shagalta, ka dawwamar da kanka a cikin wuta. Allah kuma ba zai ƙyale ka ba. Dama Qur'ani ya ce wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Azaba Allah ta tabbata, azaban ma sai ce wailun huwa wadun fi qa'ar jahannama. Wata rijiya ce a ƙarƙashin wutar jahannama take. Allah ya ce a nan zan sa wannan ike sallah amma ba a lokacin ta ba. Kuma gashi wannan aya ba mansukiya bace, ba shafaffiya bace, mai aiki ce, kuma dama kowa ya santa. Saboda haka Allah ka tsare mu. Saboda haka wajibi ne a kanka in aka ce lokacin sallah komai ka bashi, baka da wani uzuri guda ɗaya wannan lokacin sallah zai ka ce baka yi shi ba, sai to guda biyu ne uzurin. Akwai uzuri guda biyu. Na farko bacci. Ka kwanta bacci baka farka ba, kawai sai 7 na safe rana ta fito, kana tashi ka gigice, ka ɗimoce, ka hargitse, ka ɗau buta kana istighfari, kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, don bala'i ne ya same ka. Za ka yi wa Allah sallah lokacin da ba shi ce kai mabba, baya buƙatar ta a lokacin da ice ɗin nan shi kawai shi ne. Saboda haka ka ɗimoce. Amma yanzu ba haka ba ne, sai ga yaro ya tashi ranar tayi, wai makilin ma zai fara yi, kaji ba? Wallahi haka suke yi. Ba ma wancan abun ne ya dame shi ba, shi ya fara tsafta sannan zo ya alwallas.
Kaga muna cikin kuskure ko? Allah ka gyara mana. To shine abin da ba a so. Saboda haka ake buƙata ka gigice, ka ɗimoce, ka san wannan isa ka dokar nan ka saba masa fa yana nan yana kallon ka, ina jin kuma akwai wakilai da ya baka. To kaga ɗaya kenan. Na biyu na sha faɗa shine suma. In mutum ya suma da ƙarfe 11 rana bai farka ba, ɗaya rana mukutarin sallah ya shiga, bai farka ba la'asar ta yi, bai farka ba magariba ta yi, bai farka ba insha ta yi, bai farka ba sai da asuba ana kiran as-salatu sai hankalinsa ida masa. To yanzu waccan sallar tun daga azhur zuwa insha'i ba zai rama ba, kuma Allah ya sa an rubuta mai yayi sallah daidai da lokacin da yake sallarsa, saboda adalci na Allah. Wacce zai rama wacce hankalinsa ya dawo a cikinta, amma wannan isu ma har lokaci fita to ba zai rama wannan sallah ba. Haka Buhari kawo, ga ma sauƙi Muwaɗɗa Maliku ta Muwaɗɗa kowa nan ina da ita, da ka ɗauki babun su ma za ka ga wannan bayanin a takaici. To kaga idan mun duba za mu ga waɗannan uzuran guda biyu su kaɗai aka bamu. Ina da fitsari, ina da maniyi, ina da wadiyi, ina da maziyi, na yi ba haya, duk ban yi tsarki ba, babu ruwa, sai aka ce yi istijmari. Ɗau duwatsu hagga guda uku, ka dandane nan, ka dandane nan, ba ruwa yadda ki ƙasa kai taimama. Shikenan taimaman nan abu biyu ne fa kawai, ka bismillah ka daki ƙasa, kai haka ba ɗan tsinke ko wani ɗan abu da zai makale ma ido sai ka karkaɗe shi ma, ka ɗan mutsuka so ɗaya ka shafa fuskar ka da hannunka iya nan kai sallar ka, shikenan. Daidai take da kayan alwala, mai alwala ma bai fi ka ba in ka fi tsoron Allah a sallas, saboda kullum ala sunnati, ko yana kan hanyarsa, shi yana kan hanyarsa ya samu ruwa, kai kana kan hanyarka babu ruwa. Kaga kowanne daga cikin ku damar da Allah ya bashi ya aiki da shi. Ba hujja ba ne ka ce wallahi janaba ce ta same ni da daddare kuma gashi babu ruwa, saboda haka ya zan yi? Ya za ka yi taimama? Haka Allah ya ce ka yi. Idan kuma kana tunanin cewar ga ruwan ma, amma in na wanka da ruwan nan wallahi zazzaɓi zan, sai aka ce ajiye ita mamas, shikenan ka huta. Wallahi kayan jikina ne duk sun ɓaci kuma jikina ma haka, ko ban da wasu kayan, sai aka ce ida masu najasas. To ya za ka yi? Kaga dai an nuna ma fa kar ka sake kai sallah, kai iya sallan nan akan lokacinta. Sai aka ce wallahi gona na je ina wanka a bakin ƙorama sai kura ta zo ta tsara kayana, kuma gani tsirara na ji kiran sallah za a yi, sai aka ce i sallah tsiraras. Wai ana nuna maka fa kar ka dai ba sallar lokacin ta ya fita. To a takaici kai ya cinye lokacin yan uwa, ina da kyau duk abin da ka ji an ce manzan Allah ya ce kaza, kakka yaudari kanka, wannan abun shine gaskiya, shi za ka riƙe shi, zo ma da Allahu, izo ma da Alƙur'ani, izo ma da yanda Allah yake so a ibada. Duk abin da zaka in ba abin da Allah ya ce ba ne, sunan abun shirme ne. Duk abin da zaka in ba abin da manzo Allah ya dora ka bar, sunansa shirme. Ka riƙe hujja a hannunka yafi a kama ka da hujja a kanka.